Kullum kallon karuwanci suke maka.
A labaran namu na yau za ku ji cewa mata a arewacin Najeriya sun bayyana yadda rayuwar zawarci ke masu wuya tare da yadda al'umma ke masu kallo a matsayin karuwai. Inda daga ƙarshen rahoton za mu saka maku bidiyon nasu. Mazauna garuruwa da ke bakin iyakokin jihar Kano da jihar Katsina a ƙaramar hukumar Shanono sun fara tserewa daga gidajensu saboda fargabar hare-haren 'yan bindiga. Amurka ta cire wa Hungary takunkumin Rasha a wani mataki na mayarwa da Rasha martani kan mamayar da take yi wa Ukraine. Ƙasar China na shirin mayar da dalar Amurka tarihi, inda za a daina amfani da dalar Amurkan a duk faɗin duniya. Yanzu ga cikakkun labaran tare da ni naku Usman Ɗahiru. Mazauna garuruwan da ke bakin iyakokin jihar Kano da jihar Katsina a ƙaramar hukumar Shanono sun fara tserewa daga gidajensu saboda fargabar hare-haren 'yan bindiga. Jaridar Daily Trust ta ruwaito cewa yawancin mutanen yanzu sun koma rayuwa ne a garin Faruruwa da ke cikin Shanono saboda fargabar hare-haren ƙauyukan. Rahotanni sun nuna cewa bayan sulhu da 'yan bindigar a jihar Katsina, 'yan bindiga da dama suna tsallakawa zuwa wasu ƙauyuka a Kano da ke bakin iyakar shiga Katsina, inda suke ƙara kai hare-hare tare da garkuwa da mutane. Wani mazaunin garin Santar Abuja ya ce suna cikin fargaba da tashin hankali saboda suna iya zuwa a kowane lokaci, ya sa muke komawa Faruruwa ko cikin Shanono domin samun mafaka. Ya ce yanzu ƙauyukan babu mutane, wasu na kwana a titi, wasu a gonaki, wasu kuma a gidajen wasu. Ni ina da mata huɗu da yara 24 kuma dukkaninmu mun tsere daga ƙauyenmu. Yanzu muna zaune ne a tare da wani, inji shi. Haka zalika, ya ƙara da cewa a nasa ɓangaren gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ya yaba da ƙoƙarin sojojin Najeriya, sannan ya buƙaci su ƙara ƙaimi wajen yaƙi da matsalar tsaro a jihar, inda ya yi alƙawarin ba su dukkanin gudunmawar da suke buƙata. Amurka ta cire wa Hungary takunkumin da ta sanya mata na sayen mai da iskar gas ɗin Rasha, a wani mataki na mayarwa da Rasha martani akan mamayar da take yi wa Ukraine. Hakan ya biyo bayan wata ganawa da aka yi a Washington tsakanin Firayim Minista Viktor Orban da Shugaba Trump. Wakilin BBC ya ce wannan mataki na Donald Trump wata babbar nasara ce ga Viktor Orban, wanda ya ce takunkumin sun yi wa tattalin arzikinsa matuƙar illa. Jami'ai a fadar gwamnatin Amurka sun shaidawa BBC cewa dagewar za ta ɗau tsawon shekara guda ne kawai. Hungary, wacce take da alaƙa ta kud da Rasha duk da yaƙin da take yi a Ukraine, za ta ci gaba da samun manta cikin sauƙi daga Rasha saboda sauƙin jigilarsa a bututun man da aka shimfiɗa tun da jimawa. China na shirin mayar da dalar Amurka tarihi, inda za a daina amfani da dalar Amurka duk faɗin duniya. Ƙasar China na shirin fitar da sabon kundin bai ɗaya na ƙasashen BRICS wanda zai ƙalubalanci dalar Amurka. Kuɗin za su kasance wanda za su dinga hada-hadar kasuwanci a tsakanin ƙasashen da ke ƙarƙashin ƙungiyar BRICS don sauƙaƙa harkokin kasuwanci tare da rage tasirin dalar Amurka a harkokin kasuwancin duniya.
Kullum kallon karuwanci suke maka. Gaskiya mu dai mata da Allah ya jarabce mu da rayuwa ta zawarci, wala muna fuskantar ƙalubale sosai a rayuwa.
To mazan ne za su zo ba da niyyar aure ba. Kai kuma kana buƙatan auren a ranka, ko ba haka ba? To sai su zo kuma su yaudara su tafi.
Ƙalubale da dama, da daman gaske kuwa. Kin iya aure, in ce kai me yasa ka ƙi mutuwa? Ai da aure da mutuwa duk lokaci.
Dai muna dai gida, muna dai fita sana'a, muna fita neman kuɗi, amma ala zagin mu, ala cewa karuwai.
Na Khadija. Gaskiya mu dai mata da Allah ya jarabce mu da rayuwa ta zawarci, wala muna fuskantar ƙalubale sosai a rayuwa, saboda ko a cikin 'yan uwanka wala kullum kallon karuwanci suke maka. Kullum kullum kallon karuwanci suke maka, kuma kullum ba a tunanin wai aure lokaci ne bai ba ko wani abu. Kawai ana gani auren nan kai kaki ka tsaya ruwan ido ko kuma wani abu makamancin haka. Kuma kai kaɗai ka san irin abin da yake damun ka, saboda ni uwa ce.
Ina da 'ya'ya huɗu. In dai ko ina so in nema ma 'ya'yana mutunci da daraja, ni kaina zan so a ce yau ina zaune a gidan mijina. Kuma duk wata mace da ta fita daga cikin gidan mijinta ba da son ranta ba, ba haka ranta ya so ba. Wallahi din dai wannan abun ba wai abu ne wanda za a zauna ana fira sosai. Wallahi da idan na bada labari na takaitacce, wallahi duk wani mai tausayi sai ya tausaya mu. Rashin miji ne. Gaskiya Allah ya fito mana da mazan aure.
Sunana Fatima. To akwai ƙalubalen da take fuskanta mana.
Kamar wani?
To mazan ne za su zo ba da niyyar aure ba. Kai kuma kana buƙatan auren a ranka. Ko ba haka ba? To sai su zo kuma su yi jarabawa ce. Shi da aure da mutuwa da zuwa Maka da haihuwa duk nufi ne na Allah. In Allah ya kawo lokaci zami.
Ya kike ji a daɗe wanda kika yi babu aure?
To ina ji ba daɗi gaskiya, sai in ji kamar in ɗau kaina in kai ɗaki.
Me ya fi damun?
Aure. Ina son in auri miji wanda zai zama mijin marainiya, ya min abin da nake so. Sani akwai ƙalubale mana. Sai ka ga ma sai a ce ka ƙi aure, yawo kake yi haka dai. Kuma kai Allah ya sani ba yawon kake yi ba. To Allah ne kawai zai shaidar ka.
To a wani ɓangaren kuma mun yi nasarar zantawa da ɗaya daga cikin macen da ta daɗe ba ta yi aure ba, daga bisani ta samu miji ta yi aure abinta. A nata ɓangaren ta bayyana irin ƙalubalen da matan ke fuskanta a yayin da aka ce sun daɗe ba su yi aure ba, da kuma mahimmancin zama a gidan miji.
Sunana Balaraba. Gaskiya ba sa jin daɗi.
Ke ma kin ɗan kwashi lokaci ne ba a auren nan ba?
Ni dai da muka rabu da mijina bai fi shekara 1 ba, Allah ya sa na samu wani muka yi aure.
To yanzu wani irin ƙalubale kike gani kafin ki samu miji ki aure lokacin da kika ɗauka?
To mu dai muna dai gida, muna dai fita sana'a, muna fita neman kuɗi, amma ala zagin mu, ala cewa karuwai, yawon banza muke yi saboda aure ya mutu, mun rabu da miji. In mun fita ma neman kuɗin ala cewa yawon banza muke yi. To da muka ga mu dai ba yawon banzan muke yi ba, Allah ya fito da mijin, kawai sai muka ɗaura aure muka koma inda muka fito.
Ku ci gaba da bibiyan tashar mu mai albarka. Idan a Facebook kuke kallon mu, ku daure ku yi following ɗinmu, sannan ku yi like, ku yi comment. In a TikTok ne, ku daure ku yi comment, ku yi liking, ku yi sharing. Sannan a YouTube channel ne, ku daure ku yi subscribe, like and sharing domin samun dukkanin abubuwan da ke faruwa a faɗin duniya.